Sauraro, kafin mu shiga gundarin ɗaukar saƙonninku, muna farawa ne da Usulu Ta'bir Ru'ya, wanda muke ɗauko wasu shika-shikan muhimman bayanai da suka danganci sha'anin fassarar mafarki. Akaramakallahu, kamar ina tunawa, har yanzu muna nan ne a cikin wato sha'anin Alƙur'ani mai girma, ko?
Na'am, haka ne.
To, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Alaikum salam.
A satin da ya gabata muna cikin bayani ne kan abin da ya shahi kissoshi na Alkur'ani, wato abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya ba da bayani kan al'ummomi ko kuma kan wani abu wanda ya faru a cikin Alkur'ani, wanda shi ma kan shi malaman fasara mafalki suna amfani da wasu daga cikinsu domin ba da tawilin mafalki idan aka yi. Kuma mun yi magana kan abin da ya shahi a jama'a ta Annabi Ibrahim alaihi salam, wato zuwan baki wajen shi. A yau insha Allah za mu yi magana ne kan abin da ya shahi adudda, wato lissafi da bakin ɗaya har abin da ya kai 1000. Cikin Alkur'ani Allah madaukin sarki ya yi magana kan abin da ya shahi ɗaya da biyu da uku da huɗu da biyar da shidda da bakwai da takwas da 100 da 200 da sauransu.
Lambobi kenan.
Adadi kenan. Shi ma kan shi adadi ana amfani da shi wajen fassara mafalki a wajen malaman fassara mafalki. Misali, idan muka ɗauki adadi na biyu haka, shi malaman fassara mafalki sun ce idan mutum ya mafalkin an rubuta kalma, misali harafin biyu haka, da kowane yare.
Na'am, shine zan ce da Turanci
ko da komi na, in dai ka fahimci wagga biyu ce, ko kuma ka ji an ce biyu, ko da Larabci ko da Hausa ko da kowane yare kake ji. To su malaman fassara mafalki sun ce wannan wanda ya yi wannan mafalkin, to yana nuna cewa yana huskantar makiya kuma zai yi nasara kansu.
Na'am, mafarkinta.
Eh.
To mala, na ga kila misali ka yi mafarki ga abu an rubuta da Indiyanci, amma a ce ma biyu, ba ka san rubutun Indiyanci ba ko Cananci, amma dai an ce wagga biyu ta, shi ma duk.
A shi kenan, ai shi mafalki ko da ma yana da wata ka'ida. Ka'idar da yake da ita, idan ka zo wani gari wanda baka san shi ba, radda Allah ya ka kilan ma baka taba jin sunan garin ba. To idan aka yi mafalki za a faɗa ma cewa nan kana gari kaza ne. Don haka inda Indiyancin kamar da kace an ka rubuta, kai baka san yaren su ba, amma sai an ka sa mai abin nan na mafalkin, shi mala'ikin da Allah ya wakilta kan wannan zai nuna ma wanga abin kaza ne. To wannan abin da ya faɗi shine za a amfani da shi, sai a fassara mafalki da shi. Su kuma mun faɗi duka abin da malaman fassara mafalki suke yi, suna yin shi ne bisa ga wafki na shari'a. Za su yi amfani da ayoyin Ƙur'ani bisa ga tsari na ƙa'ida ta shari'ar musulunci. Biyu ɗin ga da an ka ce, sun ce taimako ne, nasara ce mutum zai samu ga makiyan shi, yana da makiya, yana huskantar makiya, amma kuma zai samu rinjaye a kansu. Mi a hujjarsu? Sun dogara kan a wata aya da Allah maɗaukin sarki yake ba da labari kan wada Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar, Allah shaida da shi, suka yi hijira da Makka zuwa Madina, suka tafi suka shiga wani kogo Garu Saur, wanda Allah maɗaukin sarki yana cewa: "Thaniya snaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana." Wato thaniya snaini iz huma fil ghari, wato na biyun mutum biyu. A shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don su biyu ne da shi da Sayyidina Abubakar.
Haka.
To shi annabiyun mutum
A waccan shahararren kissa dai Ta shi ma'aiki da Sayyidina Abubakar.
Madalla. Madalla. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, lokacin da yake ce ma abokin tafiya shi, wato Sayyidina Abubakar, Allah shi yarda da shi, kada ka damu, kada ka ɓata ranka, Allah zai yana tare da mu, Allah zai taimake mu ga Qurayshawan ga da sun ka zo suna so su zo su halaka a Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda yake tare da shi.
Haka.
To don haka Allah ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam kansu tare da ɗan abokin tahiya shi Sayyidina Abubakar. To sai su malaman fassara mafalki sai suka ce to idan haka ta faru an ka gwada malam, tun da biyu Allah ya faɗi, saniyas ne ya ce, wato na biyun mutum biyu. To mutum biyu shi an mahallu shahidi namu. Don haka isnaini ɗin nan Yana nuna cewa wanda duk ya maholkin an rubuta ta ko an haɗe ta ko da kowane yare, in dai ka fahimci ita ce, ko kuma an haɗi an fassara ma cikin mafalkin, to yana nuna cewa lalle kana fuskantar jayayya ga makiya, amma za ka samu nasara.
Galaba ce daga makiya. Kamar dai yadda wancan ɗin yake.
Kamar wada wancan yake. Hakanan kuma akwai irin misali 40.
Lamba 40.
Lamba 40.
Ko kuma ƙidaya 40.
Ko kuɗi na an ka baka kalli su hasu ciccice an ka ce wagga naira 40 ta, ko a ce sule 40 na, ko a ce ko mina na dai, in kalli su adadin nan ya cika 40, to ya nuna wani alkawali ne wanda za a cika mashi. Wani babban mutum ya ma alkawali kuma zai cika a wannan alkawalin. Kamar wada ya zo a cikin kisa ta Annabi Musa alaihi salam. Allah madaukin sarki yana magana da Yahudawa na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin abubuwan da kakanninsu suka aikata da uwayensu. Allah madaukin sarki ya ce: "Wa iz wa'adna Musa 40 laylatan summa takhastum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun." Kuma ku Yahudawa na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku tuna lokacin da an kai alkawali da Annabi Musa alaihi salam na Ubangiji ya sa mai kwana 40, idan suka cika to za a ba shi littafin Attaura don ku yi aiki da shi. Summa takhastumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Sai kuma daga baya, bayan ya tafi zuwa wancan ganawa da Ubangiji ta waɗannan kwanakin kwana 40, sai kuka riƙe dan maraƙi kun kace shi ya Allah. Annabi Musa ma bai gane ba, illa shi tahiya kawai yayi ta hanyar wani daga cikin su wanda ake kira Musa Samiri. Wanda shi yayi musu wannan dan maraƙin, ya ce ku zo ga wanda Ubangiji, ko Annabi Musa ganewa ɗaya ne abe ba, sai suka ci gaba da bautar ɗan maraƙin.
Subhanallah.
To nan mahallu shahidi 40 lailatan ɗin da an ka ce. Wato darere 40.
40.
Waɗanda Annabi Musa zai gana da Ubangiji domin samu a bashi wannan littafin na Attaura. To sai suka ce idan an kai mafalkin 40 ɗin, an ka ce wagga naira 40 ta, ko sulalla alisu wani abu 40, ko duwatsu na, ko a rubuta kalmar 40 cikin kwana.
Ma damar dai 40 ɗin.
In dai ita ce, to sun ce wani alkawali ne wani babban mutum ya yi ma kuma zai cika. To amma in 30 ne, sun ce alkawalin ƙarya ne, su malaman fassara mafarki.
Subhanallah.
Ko da kayan mafarkin kalisuwa abubuwa kwara 30, in dai wani babban mutum ya ma alkawali, ƙarya shi kai, bai cika alkawali.
Ko Ma'aikacin gwamnati kila ya maholkin an cika na 30 sun cika.
Kwana ba kwana aka magana ba, abubuwa na lissafi.
To, Adadin dai 30
Adadi aka magana, ba magana kwana ba. Su gehen kwanaki ya za mu kai gare su. To shi na sai suka ce to amma in 30 ne, sun ka ce ƙarya ta.
Wannan alƙawalin hogina.
Sai dai ko akwai sharaɗi, sun ka ce sun yi istisna'i, suka ce to sai dai an toge An ce amma in ka ga an baka 30 da bayan ƙara ma 10, ko kuma in ka ga an rubuta 30 can an ka rubuta 10 nan, to alkawali ne an kai maza a cika shi ma.
Wato an yi iyakance haka. Wacce 40 ɗin ta kenan.
Ta hita In ba ta hita ba akwai damuwa.
To Allah shi samu dace malam. Ina ga na ya kamata mu dakata saboda lokaci, sai mu sake shiga cikin ɓangaren saƙonni, ko ba haka ba? Kamar sakonmu na farko a wannan ranar, malam, sako ne da yake to: "Assalam, barka da yau, sunana Bello Usman Asada. Don Allah ina gaishe da malam. Don Allah ni ne ko shi ne ya yi mafarkin yana da wato yana wata jiha a cikin Najeriya. Me wannan mafarki yake nufi?" To wannan dai bai wani bayani da kila za a iya fahimtar mulki ne ba, amma ban sani ba malam ko za ka ce wani abu.
To ai abin da ya yi ya bari bai haɗi wace jiha ce ba.
Kuma
Don ga ka'ida ta su malaman fassara mafalki, a koyau an ka kirkira gari an ka ce ga sunan garin, yana da tawili, yana da ma'ana ga malaman fassara.
Wato sunan gari yana da alaƙa.
Yau a ce Dole yana da. Yau a ce yanzu ga yau an buɗe wani gari an bashi suna kaza, to in an kai mahulki ne yana da tawili ga su malamai da na san usulu ta'birin ru'ya. Don haka shi da ya haɗi sunan garin, shi kenan sai a bashi fassara shi.
Da kila sai mu To bari mu tafi ga na gaba da yake cewa: "Assalam malam, ni matar aure ce, ina karatu, ina sana'a. Na yi mafarkin muna tsaye wurin masallaci makarantar mu ni da wata. Muna karanta farkon Suratul Maryam, amma ban san wace ce muke tare ba. Malam, da Allah yana so a fassara min."
To don ba ta san ko wace ce ba, ba matsala na ba. Abinda mahallu shahidi Suratu Maryam din yana nuna cewa idan mace ko namiji suka yi mafalkin suna karatun Suratu Maryam, in dai akwai aure, to ya nuna cewa samun zuri'a ne mai albarka ga shi wanda ya yi ko ita wadda ta yi.
Na'am. Assalamu alaikum malam, ita ta ce budurwata ta yi mafarkin ta yanke mamanta da hannu har jini ya ɗan hito, kuma na yi mafarkin ko kuma ta yi mafarkin tana cin nama mai girma har wato har ta gunta ma wadda take kusa tare da ita. Allah ya ƙara ilimi, na gode. Malam, ka ji wannan.
Mafalki biyu ne annan, kila lokaci daban-daban ko kuma duk lokaci guda, kuma dukkansu suna da ma'ana. Shi dai na cin nama ga mafalki yana nuna cewa samun kuɗi ne, gwargwadon wanda an ka ci, daɗa ko dafa nama an ka yi ko kuma soya shi an ka yi. Shi kuma yanka da ta yi mamata, ta yanke ta da yuka ko har jini ya fito. Shi kuma ya nuna za ta abin nan, za ta amshi wasu kuɗi ga mamata ba bisa ga ka'ida ba. Kamar wada wani malami cikin malaman fasara mafarki yake cewa wazzabhu zulmu zabihin liman zaba.
Subhanallah.
Wato in mutum mafarkin ya yanki wani, to zulmu zabihin, zalunci ne wanda ya yankan zai, liman zaba, ga wanda ya yanka. In kai mahalkin ka girma mutum ka yanke shi, wasu kudade ne za ka cuta shi.
To zalunta shi To Allah ya sa mu tsira. Assalamu malam, me mafarkin wato ko kuma ya yi mafarkin yana neman aure. To bari in kila karanta da na gane. Salam malam, me mafarkin neman aure ga wanda kuma dama tana da aure? Fassarar kenan ta kabiɗa, ta ce tana yawan mafarkin an zo nema na aure kuma maza daban-daban, daga Malama Aisha Kebbi. Kaji saƙon nan ɓoye Adam.
To shi wannan gaskiya ma'anar shi bata hito ba, ma'anar mafarkin bata hito ba.
Saboda babu wani bayani.
Da an kila an ga an ɗara ma'armi ko kuma an yi wani abu wanda yake da alaka da auren. To wannan gaskiya ma'anar shi bata hito ba.
Assalamu alaikum malam, na yi mafarkin ƙaramin maciji, kuma ta ce ita mata aure ta.
To ba ta nesa ga samun cikin Allah ya yarda.
Assalam Garkuwa FM, sunana Ahmad Ibrahim, ni ɗan kasuwa ne daga jihar Kebbi. Na yi mafarkin duwatsu a cikin gidana alhali ba ni da duwatsu a gidan. Wannan mafarki yana da ma'ana malam?
Sake karanta shi.
Wato ya ce shi ɗan kasuwa ne daga can jihar Kebbi. Ya yi mafarkin wato duwatsu a cikin gida ne alhalin gidan ba shi da duwatsu. Malam, wannan mafarki yana da ma'ana?
To waɗanne irin duwatsu? Su ga malaman fasara mafalki duwatsu suna da kusan kashi biyu haka zuwa uku. Akwai irin manya-manyan duwatsun nan, akwai masu girma haka waɗanda su kuma ba irin manyan duwatsu irin gari Saudi ɗin da muka yi magana, da kuma irin Jabal Abi Kubaisin da sauransu. Akwai kuma 'yan ƙananan duwatsu irin waɗanda manyan duwatsu ne haka, akwai kuma tsakuwa 'yan ƙwarorin nan.
Na'am, wato amsa ta dai malam shine mafarki yana da ma'ana amma sai ya ƙara yadda za a
Sai ya yi bayani don in 'yan ƙananan duwatsun nan ne an sani, in manya ne haka irin 'yan tsakuwan nan, 'yan cito-citon nan, matsayinta daban.
To Allah ya samu dace. Assalam malam, ni bazawara ce, dan Allah na yi mafarkin na aure yayana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya. Kaji wannan malam.
To shi kan gaskiya wani laihi ne, ka wani laihi ne za ta aikata, saboda da a ce saduwa da ita yahi, sai a ce aikin hajji ne. Amma in ba haka nan ba, in shi kuma aure ne, aikata laihi ne, don waccan ayar da ta yi bayani matan da ba a so ka aura, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum har zuwa ƙarshen ayar. To wanga dan uwanta yana cikin waɗanda aka Don haka ya nuna kawai laihi ne za ta aikata.
haramta. To da fatan kila ta roƙon Allah ya kare ta daga aikatawa. Assalamu alaikum, ina muku fata alkhairi. Ni ne mamata da matata da kuma ɗiyata suka yi min mafarkin ana ta bani kuɗi. Dan Allah mai fassara, daga Abdulrahman.
Maman mutum tana iya mishi mafalki, ɗane na iya yi mai, Mata ta na iya yi mai.
Kuma duka shi sun yi mai ma.
Sun yi mai. To kuma abin da an mahallin shahidi, kuɗaɗen da aka bai. In takaddu ne, lalle in Allah yadda zai samu kuɗi. In takaddu ne. In kuma sulalla ne, to su ne abba su.
To Allah ya samu dace. Assalamu alaikum, sunana Fatima, budurwa ce ni kuma ɗaliba ce. Na mafarkin wato sakataren makarantarmu ya ce in zo in yi karatu, sai na tsinci kaina da karanta Suratul Balad. Malam, menene fassara?
Zuwa mina ne?
Wato ta ce ita budurwa ce, ba ta da aure, kuma ɗaliba ce. Sai ta yi mafarkin sakataren makarantarsu ya ce ta zo ta yi karatu, sai ta tsinci kanta tana karanta Suratul Balad. Malam, menene fassara?
To, ita Suratul Balad tana da ma'anoni, kuma ita kawai shi sakataren nata ba ta da aure, ta ce ta yi mafalkin tana karatunta. To ya nuna cewa kawai za ta dan huskanci wasu wata damuwa haka gehen yan uwa.
Subhanallah.
Yan uwa ta kawai za su dan matsa mata haka.
To Allah ya wanye. Assalamu alaikum, Allah shi taimaki malam. Ina da mata da yaro guda. Ni lebara ne, na mafarkin nasa guga rijiya na kamo kifi. Don Allah, me fassarar wannan mafarkin nawa?
To shi mai wanga maholki, sai ina son mu haɗu da shi.
To kaji, Allah ya sa kila yana tare da mu, malam ya buƙaci haɗuwa ta gaka da gashi.
In yana sauraren mu yanzu, sai ya ƙoƙari da mun gama sai.
Ta wannan lamba kana iya tuntuɓan malam da za mu faɗi. Assalamu alaikum, Allah shi taimaki malam. A wato Allah ƙara ma malam daraja ya sa a gama lafiya. Malam, don Allah, na yi mafarkin shaguna na guda biyu sun ƙone kurmus, kuma bayan wata ɗaya sai na sake mafarkin ganin wurin fili ko alamun shago babu, fili ne kawai. Don Allah malam, a wayar man da kaina. Allah shi ƙara ma malam lafiya da jinkiri. Malam, kaji wannan saƙon, bai dai bayanan komi ba game da shi.
Ya saƙon shi ma dai sai mai magana dai.
Assalamu alaikum malam, menene wato ni ne na mafarkin matar yayana ta bani, na mafarkin yaya ta bani budurwar kaza fara, saurayi nake bani da aure, daga Muhammad Sani Sokoto. Malam, menene fassara? Ba san budurwar kaza ba ne.
To za ta bai da aure?
Eh.
To za ta yi mai walici, kawai irin walicin gana da aure mata.
To za ta shiga tsakanin.
Mata za ta samu mai.
To Allah ko shi sa da mu. Assalamu alaikum malam mai gabatar da wannan shiri, ina mika gaisuwa ta ga malam. Ina da aure, ina kuma siyasa, amma ina da ubangida. Na yi mafarki an kawo min kaji masu yawa a gidana, duka gidanmu ya cika da su. Allah ya ƙara ma malam lafiya, sako daga Awwal Gusau. To malam, kaji shi kuma wannan sako.
To shi dai in dai yana da wani mataki da ya karɓi gehen siyasa zai samu. In ko babu, to mai gidan nashi na zai samu mukami, don idan an kai mafalkin kaji da yawa a cikin gidan mutum, to ya nuna cewa shugabanci na zai samu shugabanci, ko shi ko mai gidan nashi, wanda duka yin abin.
To ga wani sako da yake cewa, assalamu alaikum, ina yi ma malam fatan alkhairi. Ni matan aure ne, na yi mafarkin ina tafiya a mota da mutane. Can ce muka motan ta tafi ta bar ni, wato da sun kaɗan tsaya sai motar ta tafi ta bar ni. Na yi ƙoƙari in bi su, ba su tsaya ba. Na hangi gobara a hanya, mutane suna kashe gobaran. Daga Kamaru. Lallai to malam, kaji wannan saƙon da aka turo mana daga Jamhuriyar Kamaru.
To ita gobara dai wata rigima ce za a yi. Ne ga wanda ga namiji in ya ga an yi gobara ba gida ne ba, kawai dai ga hanya, to ya nuna wani rigima ne za a yi a nan wurin. In kuma mace ce, to ita ana tsammani mai yiwa ne a sake ta in tana da aure. To kuma in an ga hayaki ne, shi kuma yaya ce kawai za a yi, amma kuma Ba za a yi ga ita mace, ba za a sake ta ba, sai dai kawai a yi yaya. Amma in gobara ce da harshen wuta, to ana tsammanin cewa ana iya rabuwa.
To kuma ina ga malam, da wannan saƙon ne za mu rufe akalar karanto saƙonnin da muke da su saboda lokaci. A masu sauraro, a nan za mu dakata. A madadin wato babban malamin da muke tarayya da shi a cikin wannan shirin na wato fassarar mafarki a musulunci, Malam Aliyu Abubakar Yaqub Goberawa, da kuma hukumar gidan rediyon Garkuwa FM da ta kawo muku wannan shirin, sai kuma bawan Allah da yake tallafa ma wannan shirin a matsayin gudunmuwarsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Kar kuma kumanta ga waɗanda malam ya ce su neme shi da kuma waɗanda za su ci gaba da turo mana saƙonni, ana iya turowa akan 07063606692. Kafin nan, ni Nasir Ibrahim Jambuzu da na shirya muku na gabatar nake cewa mun bar ku lafiya.